Ya sunan malama?
Shafa.
Buɗe baki sosai.
Shafa.
Daga ina?
Aliyaba.
Aliyaba, mani ko?
Eh.
Ga ki gurin 'yan sanda, me ya faru ne?
Ni dai abin da ya faru ranar ɗaurin auren wannan bawan Allah. Sai ya kawo mana shinkafa. Har na so mai, sai ya kawo mana ruwa cikin botiki. Sai ya ce in dafa da shi. Ni kuma bayan na dafa da shi, ana ta a hito a hito a ce gurin ɗaurin aure, sai na aje abinci, sai na nema yaro wanka. Ana cewa in fito mutum, sai na yi ma yaro wanka, sai na bada shi aka tai da shi. Sai na ida, sai na aje ɗaka, sai muka tafi. To daga sannan aka ci cewa babu lafiya.
Babu lafiya. Me ya baki wani abu ne?
Eh, ni ruwa ya kama cikin botiki.
Ya ce ki zuba cikin abinci?
Ya ce in zuba ciki.
Sai kika zuba cikin abinci?
Eh.
Bai gaya maki kowane irin ruwa ba ne?
A'a, ni dai gaskiya bai gaya min ba.
Ke kuma baki tambaya ba?
Ni kuma ban tambaye shi ba.
Kawai kika zuba.
Eh.
Sunanka Musa, Musawa?
Musa Suleiman.
Daga ina?
Daga Aliyaba.
Aliyaba. To ga gurin 'yan sanda, me ya faru ne?
Abin da ya faru da ni, ana kamar gobe ɗaurin aure na.
Dan buɗe baki sosai.
Ana kamar gobe ɗaurin aure na. Na daka zakami. Na jiƙa.
Ka daka me?
Na daka zakami na jiƙa.
Zakami.
Eh.
To.
Da na daka na jiƙa. Sai na ajiye shi kwana. Washe gari ran ɗaurin aure na, sai na ɗauko shi cikin bokiti. Sai na bata, sai na ce ta dafa mun shi cikin abinci.
Ta dafa abinci da shi, ta zuba ciki.
Eh, ta zuba shi cikin abinci ta dafa mana.
To da niyyar me?
Da niyyar dan an dawo ɗaurin aure ya mu abokananmu mu sha.
Ku sha.
Eh, mu ci abincin nan mu sha.
Ku ci abinci sai ku sha sauran.
Eh.
To da aka yi wannan abu, aka yi kuma dafa abinci da shi, sai muka ji labarin kuma wani abu ya faru ko?
Eh.
To me ya faru?
Tabbas sai muka ji labarin mutane wasu sun ci ba su da lafiya.
Hakan kamar kimanin mutum nawa?
Gaskiya ban san ko mutum nawa ne.
Duk dai wanda ya ci abincin a lokacin aka kai su asibiti aka ce ko? To mutum nawa suka mutu daga cikinsu?
Mutum biyu.
Mutum nawa?
Mutum biyu.
Mutum biyu. To Allah kiyaye gaba.